Ana karanta su mana da kowa ake sosai a karanta su, musamman Sheikh Jibril wanda Allah ya karɓi ransa bayan mun dawo. Wannan in ya zauna tun da safe bai tashi sai la'asar. Littafai ne manya-manya, ɗalibai ne malam, karatu ne kawai ake zuba, za a gani a rana ɗaya sai a sabke littafi. Wannan littafi da muka yi karatu a gurinsa malam bai jima ba, wata ɗaya aka dunkule shi gaba ɗaya, kuma shi ke ciyar da mu, sai yanka mana raguna bajiya muke malam. To kada ku ce malam mai yanka muku raguna. Allah sarki. Malam sai ya gayyace mu gidan shi malam can capital Riyadh, sai ya muku ya ɗauki nauyin to wannan wutan ko tana adawa da shi da tayyib. Can Riyadh malam idan an ba da hutu, galibin aka ba da hutu manya-manyan malaman na su bin Baz, su Ibn Usaimin haka suke, sai su sa littafai manya-manya tare da ɗalibai, korin mururul kiram ake, sai inda ya cije sai a tsaya a yi ɗan bayani kaɗan, amma in bai cije ka kama jiki ka ɗaura ɗamara, gudu ne za a yi na fitar hankali. Kuma da zunzurutun larabci ne, sai kana da jarin larabci, inda ya cije sai ka ce baka gane, in ka ɗaga hannu sai a yi ɗan bayani kurin sai a zarce. Bukhari ma a yini ɗaya fa darasi ɗaya sai a karanta hadisin Bukhari 700. 700 ma a Unaiza. Haka can ne ake karatun ilimi. Ku yanzu na satin ma magashan duk malam kamar kun sha burkutu. Da satin ma kamar an sha burkutu, amma wannan duka fa bai wuce wata ɗaya ba shi duk ki sabke shi malam gaba ɗaya. Tafai ne malam, kuma baya gajiya wallahi. Kuma wallahi shekaransa 96, amma wallahi in ya tashi tafiya zaka ji dip dip malam. Allahu akbar. Malam ka kwankwaɗe ilimi ka bauta ma Allah, sai Allah ya baka lafiyar gangan jiki. Kuma wallahi a haka ɗin ba za ka gani littafin da yake karanta yanzu nan diya ɗinku ba su iya karanta, idan sa ras suke malam. Kuma ka kalli fuskan shi duk fari ne, giran mafari ne, gemun mafarin ne. Ɗalibai suka kalli shi wannan tsohon aski yana barci wani dan baya gajiya. Wallahi tun da safe in ya zama na halla asar mala yana karatu, bai gajiya. Ƙoƙari malam. Amma malam yanzu ku yanzu aka yi muku kwana ɗaya da safe, Allah ya kyauta. Don haka ilimi fa, ilimi baya baka mi, baya baka ɓangaren sa malam, sai ka bauta mushi bauta ta fitar hankali. Don haka Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, Allah ya ce. Kuma ya ce ma Musa fa khudha bi quwwa, ce ya Yahya khudha alkitaba bi ay bi quwwa jidd. Dole sai akwai ji, sai an daura damara malam cikin dare, sai an bar barci malam, sai an bar barci malam, sai an bar cin abinci. Za ga ɗalibai ne suna son abinci amma ba sa iya ci. Dan idan ka ci abinci to barin ka zai. Na san abinci ba sa yi. Wata rana haka malam bai aka ce yau malam yayi bulaguro, sai suka sauka kasuwa suka sai katon kihi malam, suka kawo kamun a gasa aka ce malam ya suka yadda shi suka gudu. Allah malam. Kai yanzu sai ka gyara zama ka ci abincinka. Wallahi Imam Bukhari bai da lokacin cin abinci, yayarsa take sa mishi abinci a baki yake karatu. Dan Allah ku rinka karatun tarihin magabata, ku ga yadda suka nemi ilimi malam. Yanzu askin ana neman ilimi? Ba a neman ilimi yanzu. Kayya malam ina, wallahi yanzu ba a neman ilimi. Ka duba irin su Malikun malam, wallahi Malikun in ya zamana bayan isha'i ya fara haddasana yana muraja'a, akan bai sani ba alfajar zai keto, bai wata ta ce masa ya maulaya an kira sallan ƙarshe, sai ya rihe littafi ya tafi. Qasim wata ya zo neman ilimi a gidan Malikun, Malikun bai huto ba, sai ya ɗora kansa akan katangar Malikun, sai barci ya ɗauke shi. Da safe sai Malikun ya huta sallah, Qasim yana barci ya wuce ya ƙyale shi. Sai kuyangar ta zo ta dake shi da kafa, ta sa kafa ta dake shi, kai ta shige. Sai ya halka ya kalle ta ce me kake nema ana? Ta ce ilimi. A haka? Ta ce maza sun yi shekara 49 da arwallan isha'i suke asuba don tsabar muraja'a. Kai wani ɗalibin ilimi ne? Ya ka taika mutane guri. Allahu akbar. Kai malam Qasim fa irin wanda Malikun mai ke buga hujja da su aka ce mai haka, yau in kai ne bulala ka za a ce dai ga mutane guri. Kai ɗalibi ko shirme kawai. A haka fa yanzu wani wai zai zo ya ce a shi wai ba ɗalibin ya za a kasan ɗalibin ka yau ni in ka In ka kasance ɗalibi na malamai na suka ja illa ce. Za ji ruwan shi ɗalibanka, amma ka kashe ilimi wallahi. Ka kashe ilimi, amana da muka baka baka isar da ita ba, in dai wannan shine ɗalibin ka malam. Diba irin su Qasimun mu malam Baiwa, Allahu akbar. Akwai wani ma haka nan da ya aure diyar Abdullah ibn Mubarak. Kun san Abdullah Mubarak? Waye Abdullah Mubarak? Yanzu wani zai ce barabusko ne. Kamar wani kai la haula wallahi mutane malam himma ta mutu fa. Himma ta wanda suke da awar sunna himma wancan ka bar su dama aslan bar su dama alaka da ilimi. Ahlus sunan da kansu malam gaba ɗaya malam sun mutu. An yi jana'izar su. Wata ran wani ne nan malam Sunusi da ya zo daga Niamey sai ya ce Ibn Usaymin mai na wani a can me Ibn Usaymin dan Allah ka ji. Jahilci. Ibn Usaymin zaka ce wa Ibn Usaymin malam. Dan baka san wa Ibn Usaymin. Ibn Usaymin kaje Saudiya kusan ɗalibai kace wa Ibn Usaymin malam. Wallahi sai da ka bu irin za ganka a garin ku. Don wani cabko ka idan aka yi malam ba za ka ga fuskan ka sai ka ganka a garin ku malam. Ibn Usaymin wasa ne malam. Allahu akbar. Dan babu wani ilimin da Ibn Usaymin bai allafa a cikin sa ba. Ibn Usaymin wannan malam baya cin abinci. Ibn Usaymin fa wallahi mutum ne wanda a da yana da jiki hakan, amma dan tsabar karance-karance sai da ya koma in ya hau akan sikeli 35 35 dan yanda ya ƙone akan ilimi. Albani ma da kake ji babban, Allahu akbar. Malam na yanzu mu akwai maza fa. Albani da kake ji wancan na ba na Zaria ba, Albani wancan na Alamatu Sham. Wallahi da ya rasu da za a mai wankan jana'iza bayan shi jini ne jajawur dan tsabar dukufa akan karatu. Yanzu haka za a ce Albani ya ba da wani ya ce waye Albani, la ilaha illa baka jin kunya dan Allah yana jin ka ce waye Albani. Ha? Kuma na daga cikin sirrin wannan malami. Ka san littafin da ake ce mishi musannaf? Musannaf ba littafin hadisi mai isnadi ba. Kamar su ba su Bukhari ba, su Muslim, su Sunan Abi Khuzaima da sauransu, diya ga su dubunne ba su ba. Kurin musannaf littafin wanda galibi shi yana ɗaukan asar na sahabbai. Kaga na Ibn Abi Shayba shi da kansa mujallad ɗaya ya kai uku wannan, amma 70 ne. Ya kai uku wannan, ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har 70. 70 wannan ɗaya ne. La, littafi ɗaya haka, wai girma gare su. Habu Muwatta, habu da Muwatta ya waɗannan ba a ganin shi. Na Abdurrazzaq ma hakan. Duk gasar musannafat irin su kawai malam, ka ɗauki wannan 70 70 ɗin nan, Albani 10,000 ya karanta. 10,000 malam. Wai kai yanzu a nan sabon kare kana ɓoye cikin gidanka wai kana karanta wai bai ƙoniya, wai kana son ka zama allama ɗan tusan uwa. Allah shirye ka. Ha ba malam. Malam littafan mu da kansu ba wani jari ba ne. Allah littafan mu jari ne. Kuma littafai na cikin salula wannan malam bala'i galibi an canza. Ɗan shi'a sun yi ɓanna a ciki. Wallahi in kana karatu a ciki zaka zama to hatibul lai da kai da mai itacen dare ba ku da bambanci da komi ɗauka zaka. Littafai dole sai ka hudda kuɗi, kuma ba na 'yan kasuwa ba, na malamai wanda malamai suka musu aiki. Wannan kuma kuɗi ne da su malam. Wallahi littafi ɗaya sai kaga an ce ma jika 500. Ba ya sayuwa. Sai ka hudda kuɗi inda kana son limita mai tahqiq na malamai ba, wallahi sai ka hudda kuɗi. Zama wani zai zo nan wai malamai mai alaƙa su da kuɗi, ƙaryan banza. Ha? Malamai kuɗin su, neman kuɗin su jihadi ne. Jihadi ne. Dan dukkaninmu nan malaman Difa maka ɗauka ɗan uwa kaka ta nesa malam. Babu wanda yake da littafi na ƙasa da miliyan 5 6. Kuma a haka ma malam yanzu idan muka samu sabon littafi wanda aka mai aiki na malamai, wallahi za mu saye shi. Dan ƙaruwa ce malam. Dan ƙaruwa ce. Mun je Saudiya ko a can Sham, ɗaliban Albani sun bugu, wallahi sai shi za mu. Dan akwai ƙaruwa mai ɗimbin yawa a ciki. Ba irin wannan tarkace ba haka je Kano an buga maka lalala. Wannan 'yan kasuwa ne. Za ga bambanci, akwai kwashe-kwashe da yawa a ciki. Sai ka je ka kwashi wani abin da ba shi ba ne, kana tsammanin addini, ashe ba addini ba ne.
Sai ka ji an ce maka fatawar Albani, kuma Albani bai bayar da wannan fatawa. A ce bin ba zai ce ba shi ya faɗa ba, shi ya faɗa. To don haka abun fa yana buƙatar dole sai an ɗaura ɗamara. Allah samu gani. Lokaci?